بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ‘yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake cikin wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 49 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi hadisi na 80 daidai a tawa nuskha. Idan ba ku manta ba, a jiya mun fara babin da malami mata ke da babul imama, babin limanci. Za mu tashi akan hadisin Abdullahi ibn Zaid al-Khatmi al-Ansari radiyallahu anhu. Malai ce an Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi al-Ansari radiyallahu anhu قال حدثنا البراء بن عازب وهو غير كذوب قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال سمع الله لمن حمده لم يحن أحد منا ظهره حتى يقع رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجدا ثم نقع سجودا بعده. ما ليش أنكر بودغا عبد الله بن يزيد، عبد الله بن يزيد الخطمي الأنصاري ɗan garin Madina radiyallahu anhu, kala yake cewa haddathana al-Bara ibn Azib. Al-Bara'u, ha? Haka yake a wajen ku haddathani? Kala ya ce haddathani al-Bara ibn Azib. Al-Bara ibn Azib ya bani labari, wa huwa ghairu kadhubin, shi ɗin nan ba mai ƙarya ba ne. Huwa ghairu kadhub, shi ɗin nan ba mai ƙarya ba ne. Yahya ibn Ma'in rahimahullah yake cewa wanda ya gai wannan magana ta cewa huwa ghairu kadhub, wanda ya gai wannan magana shine Abu Ishaq As-Sabi'i Amr ibn Abdullah Al-Hamdani. Yace shine yake cewa wa huwa, shi ɗin nan ghairu kadhubin, ba makareci ba ne. Ma'ana Abu Ishaq As-Sabi'i shine ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi ibn Yazid Al-Khatmi. To shi Abu Ishaq ɗin kuma, kamar yadda Yahya ibn Ma'in yake cewa, shine ya ce wa huwa, ma'ana shi Abdullahi ibn Yazid ghairu kadhubin, ba makareci ba ne. Sai ya zamanto shi Abu Ishaq As-Sabi'i shine yake yabon Abdullahi ibn Yazid Al-Khatmi, shine ya ga maganar. Haka Yahya ibn Ma'in ya ambata. Qala ya ce qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi tsira da minci Allah ya ƙara tabbata gare shi ya kasance idan qala sami'a Allahu liman hamida, idan ya ce sami'a Allahu liman hamida, idan annabi ya gai wannan sallallahu alaihi wasallam ya taso daga ruku'i kenan, ya ce sami'a Allahu liman hamida, lam yahni ahadun minna dhahrahu, Babu wani daga cikinmu wanda zai karkatar da bayan shi, wanda zai karkatar da bayan shi. Asali yahni daga al'inhina'u ne. Al'inhina shine karkatarwa. Ma'ana babu wani daga cikinmu da zai sunkuya ya lankwasa bayan shi ya je ya yi sujada, hatta ya ƙa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sajida, sai in annabi ya haɗi yana mai sujada sallallahu alaihi wasallam. Thumma bayan annabi mu kuma sahabbai naqa'u sujudan ba'da, za mu haɗi muna masu sujada bayan annabi ya yi sujada sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadithin al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Adhan, babu mata yasjudu man khalfa al-imam, da babu raf'il basari ila al-imam fi salah, da babu sujudi ala sab'ati a'zumin, da kuma a cikin Kitabus Sala a cikin Sahihi Muslim. Dangance da abin da ya shahi annukat al-isnadiyya, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah yana cewa cikin Fathul Bari, wa fihi latifatun, wannan hadisi akwai wani abun birgewa mai kyau a ciki. Wa hiya riwayatu sahabiyyin ibni sahabi an sahabiyyin ibni sahabi. A cikin wannan isnadi muna da riwayar sahabi ɗan sahabi daga sahabi ɗan sahabi. Abdullahi ibn Yazid, shi Abdullahi ɗan sahabi ne, Yazidu sahabi ne, Albara ibn Azib, Albara sahabi ne, mahaifin shi Azib sahabi ne. Da kowanne daga cikin mutanen nan guda huɗu gaba ɗayansu sahabbai ne, tun daga shi Abdullahi har Yazid. Yazid ba ɗan Muawiya ba wannan, wadih. Ya ce kilahuma min al-ansar, kuma kowanne daga cikinsu yana daga cikin al-ansar. Shi Albara ansari ne, shi Yazid ya Abdullahi ibn Yazid ansari ne. Ya ce thumma min al-ausi, kuma dukkansu daga cikin kabilar Aus suke, ba daga cikin al-Khazraj ba ne. Wa kilahuma sakana al-Kufa, kowanne daga cikinsu kuma ya zauna garin Kufa. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin annukat al-isnadiyya wal lataif. To a cikin wannan nuskar tawa, ban sa a wajen taku ba, malam ya ce ana Abdullahi bin Yazid al-Khatmi al-Ansari, sai ce radiyallahu anhu. Akwai radiyallahu anhu a wajen ku? To kaga nan malam mai Umda ya tabbatar da cewa Abdullahi ibn Yazid sahabi ne, kamar yadda wannan magana ta Ibn Hajar da muka karanta ita ma tana nuna cewa sahabi ne. To amma akwai saɓani kan shin kasancewa shi sahabi ne ko ba sahabi ba. Shi yasa Yahya ibn Ma'in lokacin da yake cewa wa huwa ghairu kazubin ɗin nan, tana koma ne zuwa ga Abu Ishaq as-Sabi'i, shine ya gayyata yana mai yabon Abdullahi dan Yazidu, dan saboda me? Shine ba sahabi ba, shi ke buƙatar a yi mai tazkiya. Muna fahimta? Da haka ba yana nuhin Albara ibn Azib ba, sai ce yana nuhin Abdullahi ibn Yazid, saboda shi Yahya ibn Ma'in a ma'aunin shi, a mazhabin da ya tayi akai, Abdullahi ibn Yazid ba sahabi ba ne. Da haka shi yasa yake cewa wannan gairu kazubin ɗin tana koma ne zuwa gare shi, yabo ne da Ishaq, Abu Ishaq As-Sabi'i ya yi mishi. Muna fahimta nazariya din da yasa Yahya ibn Ma'in ya gai wannan kenan. To amma Ibn al-Mulaqqin yana cewa cikin Al-I'lam sharhin Umdatul Ahkam, ya ce qawluhu ghairu kadhub, qala Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in yana cewa qailu hadha huwa Ishaq, huwa Abu Ishaq as-Sabi'i. Abu Ishaq as-Sabi'i shine ga wannan magana fi Abdullah ibn Yazid al-Khatmi, yana mai yaba Abdullah ibn Yazid al-Khatmi, fa innahu rawi anhu, shine riwaya da gare shi. Yace li anna mithla al-Bara, saboda irin Albara'u dan Azib la yahtaju ila tazkiya, baya buƙatar wani ya yabe shi, baya buƙatar wani ya wanke shi. Saboda me? Saboda sahabi ne. Sahabbai Allah ne ya wanke su, annabi ne ya wanke su, wahayi ne ya tsabtatar da su. Da haka idan ka zo kana takhrijin hadisi da ka ce sahabi, ka ce thiqa, to ya kamata a saka ankwa.
Saboda baka san abin da kake yi ba. Da an zo in ka gama takhriji, da ka zo mutumin ƙarshe daga shi sai sahabi, da ka gama bayanin wannan mutuna, to sahaba shi kenan. Shi yasa hatta da mutum zai ce an rajulin, daga wani mutum mina sahaba, ko bai gai sunan shi ba, maqbulun, za a karɓe shi. Saboda as-sahabatu kulluhum udul, dukkan su adillai ne, Allah ya tsalkake su, Allah ya yabe su a cikin Alqur'ani, ya bayyana cewa yan aljanna ne, wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Yace wa tabi'ahu zalika ala zalika al-Humaydi, mala al-Humaydi, Abdullahi bin Zubair al-Humaydi al-Makki, malami al-Imam al-Bukhari, shi ma ya tahi akan wannan abin da Yahya ibn Ma'in ya tahi akai. Wal Khatib fil fasli al-mudrij lil wasl, a cikin littafin shi al-Fasl. Wa Ibn al-Jawzi, shi ma Ibn al-Jawzi, dukkan su kan wannan suka gudana. Ibn al-Mulaqqin sai ya ce wa fihi nazar, ma wannan magana tana buƙatar dubi. Li'anna Abdullahi ibn Yazid sahabiyyun aidan, saboda shi ma Abdullahi dan Yazid sahabi ne, kama qarrarnahu, kamar yadda muka tabbatar da wannan. Wa Abdullahi lam yurid bihi ta'dil, lam yurad bihi ta'dil. Shi karan kanshi Abdullahi dan Yazid din da Abu Ishaq ya ce ghairu kadhubi, ba wai ya ga haka ne ba dan ya tsalkake shi, inna ma arada bihi quwwatal hadith, kawai dai hadisin ne so ya ƙara ma ƙarfi. Muna fahimta? Imam an-Nawawi yana cewa cikin sharhin Sahihi Muslim, hadha alladhi qalahu Ibn Ma'in khata'un 'inda al-ulama. Wannan magana da Ibn Ma'in ya gai kuskure ne a wajen malamai. Qalu, malamai suka ce, bal sawabu, abin da ma ar magana ta daidai, anna qa'ila zalika, wanda ya ce huwa ghairu kadhubin, wanda ya gai wannan jumla din, huwa Abdullahi ibn Yazid, shine Abdullahi dan Yazid din da kanshi. Wa muraduhu, shi kuma abin da yake nuhi lokacin da ya gai wannan magana, at-taqwiyatu lat-tazkiya, yana son ya karahar da hadisin shi ne, ba wai yana son ya tsalkake ba Albara. Qala Imam an-Nawawi ya ce wa nadhiruhu qawl Ibn Mas'ud, da wannan magana ta Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi cewa wa huwa ghairu kadhub, da ita da magana Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, ya ce duka abu ɗaya ne. Kaga ai Abdullahi ibn Mas'ud ya zo riwayar hadisi, sai yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa huwa as-sadiqu al-masduq, shine mai gaskiya wanda ake gaskata. Kaga na ai ba tsalkake annabi ne yake ba, saboda annabi Allah ne ya tsalkake shi, ya tsarkake jin shi, ya tsarkake gani ne, ya tsarkake zuciya ta da saura, kamar yadda ya tabbata cikin Alkur'ani mai girma, ya tsarkake shi gaba ɗayan shi. Da haka da ya ce as-sadiqul masduq, yana nuhin taqwiya, yana nan ga karhar da magana din ne, ba wai tazkiya ba. Wa qawlu Abi Muslim al-Khawlani, haka kwatankwacin irin abin da Abu Muslim al-Khawlani shi ma yi na cewa haddathani al-Aminu Auf ibn Malik, haddathani sai ce al-Amin Auf ibn Malik. Kaga wannan ba babin tazkiya ba ne, babin taqwiya ne. Wa madda'ahu min at-tanzir laysa bijayyid. Wannan dai shine abin da al-Imam an-Nawawi ya ambata. Dan haka shi Yahya ibn Ma'in, in ka ce in ka dubi maganar shi, maganar shi ba ta da mamaki, saboda me? Shi ya ɗauka cewa Abdullahi ibn Yazid din ba sahabi ba ne. Da haka Abu Ishaq tazkiya ce mai, amma sauran malamai ba su wafaka shi ba akan wannan, cewa wannan magana ɗin Abu Ishaq ne ya yi ta. Inda ma wanda yi da shine Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi da kanshi, sannan ya gayyata ne dangance da sha'anin Albara, sannan ba babi ne na tazkiya, babi ne na taqwiya. To sai abin da ya shahi tarjuma ruwatu ɗin. Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi al-Ausi al-Ansari, kunyatuhu Abu Musa, ana mai alkunya da Abu Musa. Huwa wa waliduhu sahabiyani, da shi da mahaifin shi gaba ɗayan sahabbai ne. Shahida abuhu Uhudan wal mashahida ba'da, mahaifin shi ya halarci yaƙin Uhud da yakunan da aka yi bayanta. Wa mata qabla fathi Makkata, ya rasu kayan ayi fathu Makka. Wa ma Abdullahi, amma shi Abdullahi dan Yazid din, fa shahida al-Hudaybiya, tare da shi aka yi al-Hudaybiya. Wa shahida ma Aliyin hurubahu, ya halarci yakunan da aka yi tare da yakunan da Ali ya lokacin yana khalifa, kal Jamali was Siffin wan Nahrawan, kamar yaƙin Aljamal, kamar as-Siffin, kamar yaƙin Nahrawan.
Yaƙin Nahrawan wanda aka yaƙi Khawarij kenan. Wa kana kathira salati, mutum ne mai yawan sallah, yana da yawan ibada, yana da yawan sallah. Rawa an ba'd as-sahaba, yayi riwaya daga waɗansu daga cikin sahabbai. Wa rawa anhu khalqun kathirun min at-tabi'in, da dama daga cikin tabi'ai kuma sun yi riwaya daga gare shi. Wa kana amiran ala al-Kufati fi khilafati Abdullah bin Zubair radiyallahu anhuma. Ya kasance ma gwamnan jiha na Kufa a lokacin Abdullah ibn Zubair yana khalifanci a Hijaz, ko mu ce a yankin Makka da Madina. Wa tufiya radiyallahu anhu fi khilafatihi, ya rasu kuma a cikin khilafata Abdullahi ibn Zubair. Amma shi Albara ibn Azib, shine Albara dan Azib ibn al-Haris ibn Adi al-Ausi al-Ansari, ya ce faqad ikhtulifa fi kunyatihi, malamai sun yi saɓani akan alkuniya ta Albara. Huwa wa abuhu sahabiyani, da shi Albara da mahaifin shi gaba ɗayansu sahabbai ne. Shi Albara'u ma ya so ya je yaƙin Badar, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yaro ne ƙarami a lokacin. To tunda yaro ne ba za a bar shi ba ya je yaƙin Badar. Amma yakunan da aka yi bayan yaƙin Badar, Albara'u ya halarce su, yana riwaya daga waɗansu daga cikin sahabbai, mutane da dama daga cikin tabi'ai sun yi riwaya daga gare shi. Yana ɗaya daga cikin rijal ɗin kutubu sitta. Ya rasu a garin Kufa, hijira tana da shekara 71 ko 72. Wannan a takaici abin da ya shahi waɗannan sahabban guda biyu kenan. Amma dangance da abin da wannan hadisin ya ƙumsa, na farko yana nuna mana kwaɗayin sahabbai a wajen naƙalto dukkan waɗansu abubuwa ko ayyuka da Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallar shi da ma sauran ibadu ne. Sannan wannan hadisi malamai suka ce hujja ce wadda ke nuna ya halatta ga mamu ya dinga kallon liman dan ya koyi da shi. Amma asali idan mutum yana sallah, inda yake sujada yake kallo. Asali idan mutum yana sallah, da zaran kayi kabbara, to inda za ka yi sujada nan za ka yi kallo. Dukkan sallah gaba ɗaya in ban da wuri ɗaya, shine lokacin da kake tahiya, a lokacin za ka kalli ɗan yatsanka ne. To wannan shine asali. To amma sai gashi a wannan hadisi ɗin Albara ɗan Azib yana ba mu labari cewa Annabi ya kasance idan ya ce sami Allahu liman hamida, su sahabbai ba za su je sun kaya su yi sujada ba sai in Annabi ya je ya yi sujada. Ashe kaga in ba dan da yana kallon shi ba, yana ganin lokacin da ya je sujada ɗin, ai da ba zai ga wannan magana ba. Muna fahimta? Da haka kallon liman dan kwaikwayo da shi da bin shi, wannan baya da matsala. Amma haka kawai mutum yana sallah ya ta kalle kalle wanda ba liman, to wannan abu ne wanda yake manhiyun anhu, an hana mutum yayi wannan. Sannan kuma wannan yana nuna sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama suna lazimtar bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su shiga gaban shi, ba su yi mai shishigi. Da Allah ya ce la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Wannan a cikin komai sahabbai ba su shiga gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan hadisi din yana nuna cewa asalin abin da wannan hadisin yake karantar da mu shine idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ka taso ka ce rabbana wa lakal hamd, to ba za ka sunkuya ba ka je sujada sai liman ya yi sujada tsaf ya gama kai ƙasa, sannan kai kuma za ka tafi. To wannan sunna tun daga ahlus sunna, tun daga ahlul bid'ati, kusan yau kana iya babu mai yinta. Kuma in baka taɓa lura da wannan mato, daga yau ka fara lura da shi, ka fara da sallar asuba ta yau idan Allah ya kai mu insha Allah. Shi yasa al-Imam al-Albani cikin Silsilatul Ahadith Sahiha yana cewa ƙarƙashin wani unwani wanda yayi wajibun matrukun wa majhul, wajibi matruk wanda an bar shi, wa majhul kuma ma abu ne wanda ma an jahilce shi. Sai ya ce wa inna ma kharrajtu hadha alhadith huna li amrayn, ya ce ya kawo wannan hadisi ne a wannan gabar da ya kai saboda abubuwa guda biyu. Yace al-awwal anna jamaahir al-musallina, mafi yawan masu sallah, yukhilluna bima tadammanahu, sukan kawo gargada cikin abin da wannan hadisin ya kumsa, min at-ta'akhkhuri bis-sujud, na cewa kada kai zayin sujada, kai jinkiri sai liman ya gama kai ƙasa, hatta yada al-imamu jabhatahu ala al-ard, sai liman ya ɗora goshin shi ga ƙasa lokacin sannan sai ka tai. Albani ya ce la astathni minhum ahadan, kuma ba wanda na cire cikin wannan, hatta man kana minhum harisan ala ittiba'i sunna, har ta yan gwagwarmaya da riko da sunna, har su karan kansu ba su wannan, ma'ana ahlus sunna kenan.
Yace lil jahli, saboda jahilci, aw lil ghaflati anha, ko ba jahilci ba ne amma mutane sun gafala. Ka sa akwai abin da baka jahilce shi ba amma ka gafala. Bari mu ba ku wani misali wanda za ku gane. Bahaushe bai iya rantsuwa da Allah ba. A yanzu bari muku misali, idan mutum za ka yi rantsuwa, me za ka ce? Ya mutum yake rantsuwa? Ha? Kaga wallahi ya ce, amma su yi ba haka ke rantsuwa ba. Duk kun yi shiru. Ba ina nufin haka din ba a rantsuwa da haka. Wajen gayin ne akwai kuskure da mutane suke. Kaga wannan lamun din, ai tunda alwawu wadda take kahinta maftuha ce, ana tafkhimi, ko ba haka ba ne? Imamuna fihi tafkhimun huna wala yujad? Akwai tafkhimi, wallahi yake, amma za ka ga wallahi. Kuma ka karanta wannan ka'idar a tajwidi, sai dai in ka zo wajen rantsuwar za ka gafala, taghful, saboda abu amma narke shi ya koma kamar wani irin Hausa. In ka ce wallahi kawai za ka ce Hausa ce kake, ba ma Larabci ba. Shi kuma asali ne na Larabci, wallahi za ka ce. To kaga wannan ba wai jahilci ba ne, inna ma gafala ce. An gane wannan? Tayyib. Har wajen tallahi ma haka za, tallahi. Duka haka za ka ji mutane ke gai. Tayyib. Saboda haka Albani yake cewa ko dai saboda jahilci ko kuma saboda al-ghafla. Illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya ga dama. Sai dai wanda Allah ya ga dama. Yace wa qalilun ma hum, su kuma ma yan kaɗan ne. Wannan sunna din to za ka ga mutane kusan sun yi manta da ita. Al-Imam an-Nawawi yana cewa wa fil hadisi hadha al-adab, a cikin wannan hadisi akwai wannan ladabin min adabi sala, wanda ladabi ne daga cikin ladubba na sallah. Wa huwa anna min as-sunnati, yana daga cikin sunnar Annabi, Allah yanhani al-ma'mumu lis-sujud, kada mamu ya sunkuya ya je sujuda, hatta yada al-imamu jabhatahu ala al-ard, sai liman ya dora goshin shi a ƙasa. Illa an ya'lama, sai dai a nan Imamun Nawawi ya kawo ta magana mai muhimmanci, sai dai illa an ya'lama, sai dai in shi mamun ya san da cewa min halihi, daga halin liman, annahu law akhara ila hadha al-hadd la rafa al-imamu min as-sujudi qabla sujudihi. Idan ya san liman din dan dan karo ne, mai sallar ƙari ne, in ya ce zai jira wannan liman zai sujada ya taso, to a wannan lokacin to ba zai tsaya jiran shi ba. Qala ashabuna rahimahumullah fi hadha al-hadith wa ghayrihi ma yaqtadi majmu'uhu. Imam Nawawi ya ce an mazhabin su na Shafi'iyya suna cewa a cikin wannan hadisin da makamancin shi akwai abin da yake mana gaba ɗayan hadisin yana nuna anna sunnata lil ma'mumi ta'akhkhur, abin da a sunna ga mamu shine jinkiri anil imam, daga liman kaɗan yi jinkiri kalilan kaɗan, bi haythu yashra'u fi rukni ba'da shuru'ihi, ta yadda shi mamu din zai shiga a cikin gaba ko rukunin da liman yayi bayan shi liman din ya shiga. Mamu zai bi liman bayan liman ya shiga cikin wannan gaba din. Ya ce wa qabla faraghihi minhu, kahin ya karasa. To da haka wannan sunna a rayar da ita. Haka wannan hadisi din yana nuna cewa dole ne a samu mutum yana cikin sallah ya zama yana da natsuwa, at-tamanina, a samu natsuwa a cikin sallah. Kaga ai rashin sunkuyawa sai ka tsaya tsaf, wannan sai an samu natsuwa kenan. Da haka natsuwa tana ɗaya daga cikin abubuwan da shari'a ta zo da su a cikin sallah. Kada mutum ya zamanto yana sallah amma babu natsuwa. Dole sai da i'tidali kuma sai da tsamanina, wanda abubuwa ne biyu wanda ba ɗaya ba. Muna da al-i'tidal. I'tidal shine daidaituwa, tsamanina shine natsuwa. Natsuwa kuma abu ne wanda idan mutum ya natsu za ga ta bayyana cikin gaɓoɓin shi. Wadih. Haka wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin abin da malamai suka ce yana karantar da mu. Idan ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ya ce sami Allahu liman hamida, nan da yake ce, afwan, da yake cewa shi lam yahni ahadun minna zahrahu, babu mutum guda. Kamar kaga wannan kamar abu ne wanda yake sunna ce sananniya, mashhuriya, tabbatacciya a wajen sahabbai. Babu mutum ɗaya wanda zai sunkuyawa. Kamar inda a samu waɗansu su yi, waɗansu ba, sai mu ce al'amari akwai yulwa, saboda waɗansu sahabbai suna yi, waɗansu ba su yi. Amma cewa babu ƙwaya ɗaya daga cikinsu wanda yake sunkuyawa Sai bayan ya zamanto ya samu tabbacin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙasa. To kaga akwai makamancin irin wannan sunna wanda ina ganin za ta zo muna a gaba ita ma. Shine wani lokaci idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso daga ruku'i, yakan jima a tsaye har mai cewa kan cewa ma ya manta. Haka idan ya taso daga sujada, tsakanin sujada guda biyu, kahin ya koma yakan jima wani lokaci har mai cewa kan iya cewa ya manta. Wannan hadisin zai zo a gare mu a gaba. Shi ma ita ma wannan sunna ta zamanto nasiyan mansiya, an manta da ita. Don haka ita ma sai an sake bijiro da ita, a rayar da ita ga al'umma. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام فأمنوا، فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Malai ce an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa Annabi tsira da aminci Allah ya ƙara tabbata a gare shi yana cewa: idza ammana al-imamu, idan liman ya ce amin, fa aminu, kuma ku ce amin. Amma wannan hadisi abin da ma'anar shi take nuni shine idan liman ya shiga cikin faɗar amin, ya fara cewa amin, to kuma ku ce amin. To wannan ma wata sunna ce ita ma, sai dai Allah ya sauke. Za ga aksarin mutanenmu idan aka zo liman yana cewa ghairil maghdubi, yana cewa wala dallin, kahin ya ce amin, duk masallaci sai ka ji an ce amin. To duka an saba ma sunna kenan. Duka ba haka sunna ta karantar ba. Abinda sunna ta karantar shine bayan liman idza shara'a fi ta'min, yadda ai duk gabobin sallah sai ya fara sannan kake yi. To me yasa sai ya amin? Nan kadai ne muke rigan liman. Yadda in ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin, in ya fara cewa a, sannan kai ma ka bi shi. Wadih? To ita ma wannan sunna, kamar yadda Muhammad Nasiruddin Albani cikin wani kaset ɗin shi da yake wannan bayani yake cewa sunna ce wadda an kusa ijma'i kan rusa ta. Tsananin yadda mutane ba su kula da ita, an kusa a wayi gari babu mata gaba ɗaya ma ba wanda ya santa. To kuma hatta cikin malaman yanzu za a ga cewa in ba waɗanda suke riko da hadisi sosai ba, almuhaddithun, su kaɗai ne za ga suna la'akari da wannan. Su kaɗai ne za ga suna la'akari da wannan. Manzo Allah ya ce fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika, saboda duk wanda faɗar amin ɗin shi ta dace da ta mala'iku, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta mai abin da ya gabata na zunubai ne. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Adhan, babu jahril imami bit ta'min. Imam al-Bukhari ya kawo hujja da wannan hadisi cewa liman yana bayyana faɗar amin mutane su ji. A ina ya ciro wannan? Idza ammana al-imamu, idan liman ya fara cewa amin, fa aminu, to kuma ku ce amin. Ashe kaga inda bai fara faɗi ba, kai baka san ma ya zo ba. Wadih? Ko kuma sai dai za ka yi awo da abin da mutane suke awo na ghairil maghdubi ne. Wadih? To saboda haka liman yana cewa amin. Amma Malikiya, Imamu Malik fi ihdar riwayati anhu, a ɗaya daga cikin ruwan da aka rawaito daga gare su, Malikiya suna ganin cewa, ko mu ce al-Imam Malik, ɗaya ma daga cikin ruwan da aka rawaito cewa la yushra'u fi haqqil imam, ba a sharɗanta faɗar amin ba a cikin haƙƙin liman. Cikin waɗansu kutubu na Malikiya ko zaka suna cewa liman zai faɗa amma sirran, kamar irin masu Ahlari da sauran malamai, zaka ji wala yaqulu al imamu illa sirran, liman ba zai gaye ta ba sai dai a ɓoye. To cewa zai gaye ta ɗin a ɓoye, wannan bai dace da sunna. Abinda as sunna shine idza ammana al Imamu fa aminu. Kuma wannan hadisin yana cikin Muwatta. Imam Malik ya koro shi da isnadi ne har zuwa ga Abu Huraira, wannan nafsu nafsuhu. Bayan haka kuma sai ya ce qala Ibn Shihab wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu amin. Sai ya kawo fatawar malamin shi Ibn Shihab, ya ce Annabi ya kasance yana faɗar amin. To kaga wannan shine mazhabuhu fil Muwatta. Zahiri abin da yake nuna cikin Muwatta, mazhabin shi shine faɗar amin din. To kuma wannan shine ya dace da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka Imam al-Bukhari ya sake rawaito wannan hadisi a cikin Kitabud Da'awat, babu ta'min.
Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabus Sala, babin da waɗansu malamai suka yi mataki da babu tasmi'i wat tahmidi wat ta'mini. To wannan hadisin yana daga cikin ababen da yake karantar da mu me hukuncin cewa amin, wanda wannan matsala ce wadda malamai suna da saɓani a kanta. Al-Imamu Shafi'i da Al-Imamu Ahmad da waɗansu daga cikin malaman Malikiya sun tahi akan cewa faɗar amin mustahabbi ne ga wanda yake sallah shi kadai da wanda yake sallah bayan liman, sannan kuma shi liman ɗin ya gayyata sirran a wajen waɗansu daga cikin Malikiya mustahabbi ne. Amma 'yan Zahiriya suka ce faɗar amin wajibi ce, dole ne ka gayyata, idan baka gayi ba kuma kana da zunubi. Me dalili? Suka ce ku kalli hadisin da kyau, Annabi ce idza ammana al-imamu, sai aka ce fa aminu. Fa aminu din amr ne, umarni ne, shi kuma al'amru yaqtadi al-wujub, yana nuna wajabci ne. To ina kuka samu dalilin da cewa ya tashi daga wajabcin zuwa ga zaman zuwa sunna mustahabbiya? Akwai dan Malikiya nan ya taimako mana dalilin da zai tunkuɗe maganar Ibn Hazm? In ba haka nan ba kuma alhadisu ala zahiri, hadisi yana nan kan zahirin shi. Zahiri da Annabi ya ce ku yi kaza, to wajibi ne, sai an samu wani dalilin da ya kawar da shi daga wajabci zuwa ga mustahabbanci. Suka ce musamman idan muka yi la'akari da cewa faɗar amin ɗin nan akan gayyata ne bayan addu'a, tunda tun daga lokacin da kake cewa ihdina siratal mustaqim, addu'a ce kake, har ghairil maghdubi alaihim wala dallin. To in ka ce amin, da ma'anarta shine Allahumma stajib, Allah karɓa. To kenan ka kana da buƙatar ta. Suka ce sannan kuma musamman idan muka yi la'akari da cewa tana ɗaya daga cikin asbabu ghufrani dhunub, dalilan da ke sa a gafarta mutum zunubi. Wannan ala kulli hali shine fahimtar waɗansu daga cikin malamai kamar 'yan Zahiriya. To sannan wannan hadisi din yana nuna cewa mala'iku na daidai akwai halittu wanda ake kira mala'iku. Waɗannan halittun bayi ne na Allah, ba a bauta musu saboda bayi ne na Allah, ba su cancanci a bauta musu ba. Su ɗin karan kansu suna bauta ma Allah, yusabbihuna al-laila, yusabbihuna Allah laylan wa naharan, suna bauta ma Allah, suna tsarkake shi sahiya da yini, kuma ba su gajiya, ba su kusa, kuma ba su sabo, ba su ainihin sabo. Imani da su wajibi ne jumlatan wa tafsilan. A dunkule kai imani da mala'iku shine ka yarda da cewa akwai mala'iku, sannan a ɗaiɗaiku a fayyace cewa akwai mala'ika Jibrilu, akwai Mika'ilu, akwai Israfilu, akwai malakul mauti, akwai kaza, akwai Munkar, akwai Nakir da sauransu. Waɗannan wanda suka zo bayanin su ya zo dalla dalla da sunayensu, cewa Jibrilu muwakkalun bil wahyi, malakul maut an wakkala shi da karɓan rayuka. Kowanne daga cikin wannan wajibi ne kai imani da shi. To sannan wannan ya nuna cewa mala'iku suna at-ta'min, suna cewa amin. Mala'iku suna cewa amin. To wannan kuma sai nuna falalar dacewa da faɗa ta mala'iku, don cewa fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. To kaga ashe idan taka cewa amin ta dace da ta mala'iku, to za a gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka. To da wannan ne sai malamai suka ce me ake nuhi da ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi? Wannan matsala idan ba ku manta ba, a hadithin Usman, hadisin ababin arwalla, mun tattauna wannan matsala cewa shin ana nuhin gaba ɗayan zunubai saga'ir da kaba'ir, ko kuma ana nuhin saga'iru kaɗai? Wannan idan ba ku manta mun tattauna da can a baya, da haka ba buƙatar sai mun maimaita. Na gaba, wannan ya nuna cewa ayyuka na ƙwarai suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa a gafarta ma mutum zunubai ne, kamar yadda Allah ya ce innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirina. Annabi ya ce wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Idan kai aiki lala, to bayan lalan kai na ƙwarai, to wannan sai zama to dalilin da zai sa a share maka wancan mummunan aiki ne. Da Allah ya ce lalle ayyuka na ƙwarai suna tahiyar da mummuna. Wani aka samu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a guje, hankalin shi a tashe, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga uku, ya kusanci wata mace, ma'ana ya taɓa ta, ya yi wasa da ita, ya sumbace ta, amma bai yi jima'i da ita, bai yi zina da ita ba.
Zina ce ta gabobi, ba babbar zinar ba. Annabi ce mishi, sallaita ma'ana, ka yi sallah tare da mu? Ya ce ma annabi na'am. Sai manzo Allah ya ce mishi, innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Ma'ana wannan aiki da ya zo na sallah din, da iznillahi ta'ala wannan zai karkare mai wannan zunubin. Ga wannan ya nuna falalar sallah da falalar ayyuka na gari. Amma ba wannan yana nuni ga ce to shikenan tunda innal hasanati yuzhibna. Shi yasa wallahi mutanen mu sai a hankali. Dole duk bayanin da kai sai ka sa kaidi, duk bayanin da kai sai ka tsaya kai kaidi, saboda wani shi kullum a karkace yake. Inda kake nuhi daban, inda shi kuma yake nuhi daban. Ana so a nuna maka cewa kwadaitar da kai da ake ka aikata aiki na gari. Amma kaga idan ka mai da abun babin ganganci, ka ce shikenan tunda inna Allaha ghafurur rahim, innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at, kawai sai ka je kai sharholiya ka, sai ka gama sai ka zo sai ka yi arwalla, ka ce to shikenan tunda ruwan na digowa zunubi na zubewa, kawai shikenan. Kuma in ka zo kai sallah, as-salawatul khams, salloli biyar tsakanin suna gargare mai da haka da sai ga mutum yana ta wannan shi ake ce ma al'amnu min makrillah. Mutum ya amince ma azabar Allah ko ya amince ma makircin Allah, yana ganin kamar shi ya samu aminci, bayan da zai Allah ya mai azaba. To wannan babbar musiba ce. Saboda haka abin da ake so mu sani shine lalle aiki na ƙwarai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa Allah ya gafarta wa mutum zunubai ne. Sannan malamai suka ce wannan hadisi din, wannan falalar ba za ka same ta ba sai in ka yi muwafaka da imam. Idan ka rige shi faɗar amin, ka saba mu sunna dama, to ba za ka samu wannan falala ba. Dan ba za ka yi bid'a ba ko kuskure kuma a baka lada kan wannan kuskuren. Muna fahimta? Tayyib. Sannan wannan hadisi din yana nuna cewa yana daga cikin rahamar Allah aiki ko da zai iya shar'anta mana wani aiki wanda baya da nauyi, amma kuma Allah ya ba da wata lada mai girma a kan shi. Kaga yanzu faɗar amin abu ne wanda yake mai sauƙi. Wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin hadisan da waɗansu malamai suka hujja da shi kan cewa wannan ya nuna mamu ba zai karatu bayan liman ba. Suka ce saboda me? Da ya tsaya shagaltuwa da nashi karatu, da ya tsaya ya shagaltu da nashi karatu, lokacin da liman ke cewa amin, shi yana wata gaba. Kamar misali, liman yana ya yi kabbara ya fara sallah, yana karatun Fatiha, kai ma ka fara. To kaga ai zaka shiga gaban shi ko ya shiga gabanka, za a yi ɗaya daga cikin biyu ɗin. To kaga kaddara yana gabanka, ka zo daidai siratal ladina an'amta alaihim, sai ya ce ghairil maghdubi alaihim. Kaga kai in ka tsaya cewa, in ya ce wala dal, in ka tsaya cewa amin din, yanzu ka hito daga karatun Fatiha, ka shigo babin ta'amini, sannan kuma ka koma ka karasa Fatiha. Kaga an samu khalal kenan tsakanin karatun Fatiha din ko abin da haka. Waɗansu suka ce wannan hadisi ya nuna kenan sauraron liman kaɗai za ka yi. Wannan shine mazhabi na al-Imam Malik rahimahullah kama fil Muwatta. Haka wannan hadisi malamai suka ce raddi ne ga 'yan hizbiyya, hizbiyun da alharakiyun, wanda za ga suna kasa musulunci, su ce musulunci akwai bawa, akwai kuma ma'ana daɗin. Kamar sun mai da musulunci yadda ka san idan ka ɗauki gujiya kwalan shi wannan, in ka ɓare ta, akwai wannan bangon wanda yake lulluɓe da ita, akwai kuma ɗan da yake ciki. Sai su kasa musulunci haka. Me ake nufi da wannan? Kamar akwai abubuwan da a ganin su ƙanana ne, ba sai ka tsaya ka ɓata lokaci kansu ba. Wadih? To kaga wannan hadisi at-ta'min abu ne mai sauƙi, amma musulunci sai da ya bashi muhimmanci. Balma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara tabbatar maka cewa amin ɗin nan tana da muhimmanci, hadisin da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, wanda annabi idan ya gayyata sallallahu alaihi wasallam ya muddu biha sautahu, yakan ja muryar shi a wajen gai. Hadisi mai bi wannan hadisin Abu Huraira. An Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, annabi yana cewa, idza salla ahadukum linnasi, idan ɗayanku yana limanci ga mutane, falyukhaffif, to yayi sassauci. Fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa dhal haja. A cikin mutanen da ke tare da shi akwai ad-da'if, mai rauni, was-saqim, akwai mara lahiya, wa dhal haja, akwai mai buƙata.
Bukatun kuma iri-iri ne. Akwai wanda saboda watakila cikin shi ya ɗan murɗa, ko kuma yana da wani alkawali ko wata buƙatar da yana da gaugawar, yana da buƙatar a sake shi ya je ya biya ta. Wa idza salla ahadukum li nafsihi, idan ɗayan ku yana sallah dan kanshi shi kadai, falyutawwil ma sha'a, ya tsawaitar yadda ya ga dama. Kaga misali yanzu ya tabbata da isnadi sahihi zuwa ga Uthman ibn Affan, a raka'a ɗaya cikin witiri sai ya sauke Qur'ani. A raka'a ɗaya cikin witiri yake sauke Qur'ani. Kaga li'annahu wahdahu, shi kadai ne, sai ya karanta abin da ya ga dama. Allah ya ce faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. To amma idan kana sallah ga mutane, annabi ya ce falyukhaffif, to ka sassauta. Wannan hadisi da Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Adhan, babu idza salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a. Muslim ya rawaito cikin Kitabus Salati. Abu Huraira, tarjama shi ta gabata a gare mu. Abinda wannan hadisi yake karantarwa, mustahabbancin sauƙaƙa sallah tare da kyautata ta. Balma mukan iya cewa yakan iya zama wajibi. Wajibi ne ka sassauta wa mutanen da suke bayan, kada ka tsananta musu. Saboda cutar, idan ka tsananta musu zaka cutar da su, cutar da su kuma haramun ne. Ad-darar yuzal, haramun ne ka cutar da musulmi. To amma ba wannan yana nufin shi kuma mamudin ya langabe ya ce kawai sai ga wani limamin sai ce to tunda an ce fal yukhaffif, da ya ce amin, sai ce mudahammatan, Allahu akbar, kawai shikenan. Wannan fauda ce. Na'am, sallah din ta yi, amma wannan baka bari mutane su samu ruhin daɗin sallah din kenan. Kamar yadda wani masallaci idan tarawihi ya kama, gaba ɗayan tarawihi da alam nashara malamin yake yin ta, gaba ɗayan tarawihi ne. Ya ga zo ga alam nashrah laka sadrak, Allahu akbar, a raka'a ta biyu wa wada'na hakaza, sai ƙarshe da alam nashara yake ta, gaba ɗayan tarawihi da alam nashara yake yin ta, kuma ayatan aya, aya ɗaya ɗaya yake karantawa. To kuma shi kenan sai a zo gobe kiyama ce ana rabon ka ta fara lada, sai kuma ka miƙo hannu. Da aka musulunci aiki ake yi a samu gidan aljanna. Murji'anci ne mutum ka ce kawai kai kwancinka kawai tunda dai imani nan yake. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin, shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake cewa idan ka kalli halin awam, galibin su murji'a ne. Saboda me? Da an yi ma mutum nasiha, wane bari kaza, wane i kaza, sai ce kai, musuluncin nan ba ga baki ba ne, nan ne shi ke nan. To kahirci ina yake? Minahaici ma ina yake? Dukkan su nan suke, amma ina ake gane su? Zahiri. Kamar yadda idan ka ɗauki ruwa, idan ka ɗauki kofi ko ka ɗauki wani ver ka zuba ruwan sanyi, idan ruwan suna da sanyi ba sai an gaya ma ba, kana kallon bayan kofin za ga cewa ya yi zuwa, saboda alamar cewa akwai ruwan sanyi. To haka idan akwai alamun imani, idan akwai imani tare da mutum, to zai bayyana waje. Shine za a ga shi yana tsaye da dokokin Allah, yana aikata abubuwa na ibadu. Amma mutum ya kwancin shi ya ce aljanna ta masu rabo ce, to ƴan wuta ma rabonsu shine wuta. Da haka ƴan wuta ma masu rabon ta ke zuwa. Da haka ya kamata mutane su daina yaudarar kawunansu. Sannan kuma wannan hadisi din malamai suka ce yana nuna cewa lura da halin marashi lahiya da wanda yake mai rauni da wanda yake da uzuri. Annabi ya saba sallallahu alaihi wasallam, idan ba ku manta mun karanta a sifatus sala, cewa ya saba ya zo ya kabbara a cikin sallah, yana son ya tsawaitar da sallah din gwargwadon hali, amma kawai sai ya ji wata mace ɗanta yana kuka saboda damuwar da uwa take samu tare da me ake cewa lokacin da ɗanta yake kuka, sai annabi ya gajarta sallah din. Da haka idan mutum kana limanci sai ka dibi halin mutane. Idan dukkan su matasa ne, kowa yana jin ƙarhi, ko sunna ko ƙafar katako, in ka izo 10 ba wanda ya damu, ya an sallame wani ya ce haba liman, mi aka kora da kai, to sai ka izo 10 ɗinka. Amma idan ya zamanto mutanen illa Allahul musta'an dai, a dai ɗan lallaba a ji haka nan, to sai ka yi musu abin da annabi ya gaya Mu'az lokacin da ya limanci. Hadisin zai zo a gare mu cewa annabi ya ce mishi ina ma dai a ce ya karanta sabbih isma rabbikal a'la, ko ya karanta washamsi wa duhaha, ko abin da ya kamata nan. Sai a dubi daidai ruwa daidai tsaki, gwargwadon yadda ba za a ce a dubi son ran mutanen ba har a tauye sallah din, kamar yadda kuma ba za a ce a tsananta musu ba. To amma kaga yanzu misali, dubi annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce a gare mu cewa kana yaqra'u bis 60 ila al mi'a, a sallar asuba aya 60 zuwa 100 yake karanta, saboda wannan baya cutar da sahabbai.
To wani sai ya ɗauko wannan hadisi ya ce to shi kenan sallar asuba a dinga karanta aya 60 ko 100. To idan aka yi tahiyya ta tahiyya sai a wayi gari daga shi sai ladan, kowa ya wace. Da haka ana kallon halin mutane ne. Sannan wannan hadisi din yana nuna cewa abin da an mustahabbi idan kana sallah kai kadai, to ka tsawaitar da sallah, ka tsawaitar da sallah. Sannan kuma suka ce wannan hadisi din yana ƙara karantar da mu cewa yana akan mai ba da fatawa ko akan mai karantarwa, idan ya ambaci matsala ya gayyata dalilanta, ya ambace ta da dalilanta, sai dai idan wani abu ya sa, in wata maslaha ta sa shi ambaton dalili ne. Kaga yanzu annabi ya ce idza salla ahadukum linnasi fal yukhaffif, idan ya tsaya nan kadai umarnin ya isa, amma sai ya ga illa din, me yasa kace ku sassauta? Fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa dhal haja. Sai annabi ya ga wannan sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan hadisi din ya nuna cewa asuli a babin da'awa shine ar-rifq, tausaya ma mutane, lausasa musu, yi musu sassauci. Ka sa akwai wanda yana tsammanin sunna gaba ɗayanta zahi ne, da haka shi komi nashi za a gan shi da zahi zahi ne. In kai ma sunna wannan fahimta, kai mata kuskure, kai mata fahimta ta kuskure. Addinin musulunci gaba ɗaya akwai wuraren da ake zahawa, akwai wurin da ake sanyayawa. To kowane wuri ka aje shi a wuri ne. Inda musulunci bai yi sassauci ba, to kada ka yi sassauci ko da ko mutane ba za su so. Inda musulunci ya yi sassauci, to kada ka tsananta wa mutane. Saboda waɗannan abubuwan guda uku ne. Akwai wanda suke wasa tsakiya, wanda shine kullum yana saita abubuwa. A nan a wannan gaba mi musulunci ya ce a sassauta, to sai ya sassauta. A nan mi musulunci ya yi bai ba da dama ba, to ba zai ba da dama ba. To wani kuma shi kuma kullum ɗan labasa ne, baya da laifi. Har a wayi gari mutum ya dinga haramta halal ko kuma ya dinga halatta haram saboda babin sauƙaƙawa. Mutum ya zo misali ya saki matar shi saki ɗaya aka yi kome, saki na biyu aka yi kome, saki na uku aka yi kome. Sai ya zo ya ce mishi wallahi malam iyali sun yi akwai yaya tsakaninmu kuma wallahi ina son ta. To tun da haka ne shikenan sai ka yanka ɗan rago kai kafara kai sadaka, afallahu amma salafa, abin da ya wuce Allah ya gafarta. To kaga irin wannan ana yin shi ai addinin gaba ɗaya za a rusa kenan. To haka kuma akwai masu guluwi, masu zahi kamar irin khawarij ko masu irin tunaninsu, komai nashi da zahi akan abin da ba ma makaruhi ba sai ya kahirtar da kai, akan abin da ba addini ba sai ya ce dole sai ya maida shi addini. Yanzu misali akwai Malam Albani ne yake cewa wai wani dan Boko Haram surukar shi ta zo, matar shi ta haihu, sai surukar shi ta zo zaman biki da ake wanka da sauransu ɗin nan. Kawai sai abokai suka ce a ji a tambayo tsohuwa ina ta samu hadisin da ka nuna a zauna a yi wankan biki. Ya ce kusan 12 na biyu suka kore ta a gidan. Tsohuwa ta ce to ai hadisi malamai ake tambaye su ina ita ina ita wannan aikin ma. Ta ce to wallahi ko in baki da hadisi tsohuwa ko ba za ki kwana a gidan nan ba, a gidan makwabta ta kwana. To haka har yanzu kana samun cikin matasa akwai wanda ba su da alaka da addini, za ga mutane na zahawa kansu, sai in ka zo ka auna sai ga ya bar wani ma wajibi ne, yana da sakaci akan wajibi. Kamar yanzu misali wannan wankan ruwan zahin da ake al'ada ce, baya da alaka da addini. Tayyib, sai in ya zamanto an samu waɗansu illolin da ke iya kai shi zuwa ga haramci, in an samu muke cewa wadai wanda wannan illolin din babu su bi iznillahi ta'ala. To kaga wannan abu ne wanda ke babi ne na al'ada. To kawai shi kenan sai wani kaga ya tsananta a wannan babin ce sam ba zai yarda ba. To amma kuma in ka gangaro da shi wani babin sai ka isko da yusi ne kuma a gida, sai ka isko kanan shi zai haɗo gida ne babu wata kaidi, wani zai haɗo ba wani kaidi. Abin da yake haram za ka ga ya yi sakaci a kan shi, abin da yake wanda ba wajibi ba, ba da ma alaka da addini sai ga yana dinga tsananta a kan shi. Na taɓa gaya muku kissar wani bawan Allah da ya zo wajen malamin wa Sheikh Isa rahimahullah, yake cewa matar shi ta aihu. A al'adar mu yadda aka saba shi ne matar ka aihuwa ta farko tana zuwa gidansu. Bayan matar ta je gidansu ta aihu, sai uban matar, ma'ana surukin shi, ya ce su sai sun yi addu'ar zanen suna. Ya ce a'a, shi ban da shi. Ya ce eh, in kana so kar ka zo, kada ka kawo komai, amma shi yana da abokai sai ya tara sai an yi wannan addu'ar.
Ya ce a tun da ɗan shi ne ba za a yi ba. Abin ya zan rikici. Malamin shi mishi duba, ba gidanka ba ne, kawai ka ƙyale shi. Ya ce ina malam, ku da kanku ba ku kun nuna mana bid'a kaza kaza kaza. Ya gama ɗaukar zahi ne. Tsohon ya ce mishi to shikenan ba za a yi ba, aka hasa. Ana nan da mace ta yi 40 ya zo ɗauka, tsohon ya ce mishi to sharaɗin in baka matar nan yanzu, wannan gemun da kai min tsageranci da shi sai ka je ka aske shi. Ya ce na shi ba zai aske gemu ba. Da ya ga da gaske tsohon da gaske yake, sai ya dawo wajen malam. Ce malam kai, malam ce ina kai da ka san abun ba shi da kyau, kai da kanka ya za a yi sassauci? Can kai kace mu da kan muke sassauci, a kai ma yanzu wannan ba sai ka tambaye fata haram la yajuzu halqul lihya, annabi ya ce wafirul liha. Malam ya ce muna kawai wata ran ko da haɗu shi sai ga gemu nan sal ya aske gemu. To wane lahiya? Ya ce to malam ka san ad-darurat tubihul mahzurat. Amma ga can bai dar cewa bai ce ad-darurat tubihul mahzurat ba, amma tunda yanzu a nan yana ganin yana son matar shi, kawai shahawa fin nafs ya yi rahin aske gemu din, daga baya kuma ya dawo yana waɗannan kame kame. Sannan wannan hadisi malamai suka ce yana nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake lura da al'ummar shi, yake kula da ita. Ina ganin hadisi ɗaya ya rage muna mu shigar da shi. An Abi Mas'ud al-Ansari, an karɓo daga baban Mas'ud al-Ansari, kala ya ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kala ya ce ma Annabi inni la ata'akhkharu an salati as-subhi, ya ce ni nakan yi jinkiri ko nakan kusa in yi jinkiri an salati as-subhi, daga sallar asuba, min ajli fulanin, saboda wani, mimma yutilu bina, yana tsawaitar da mu na sallah, za mu zo yayi ta zuba karatu, yayi ta saitin har da shi. Fa qala ce sai Annabi, qala sai Abu Mas'ud ya ce fama ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ghadiba min maw'izatin qattu, ya ce ban taba ganin Annabi yayi hushi ba a cikin wani wa'azi ko da so ɗaya, ashadda mimma ghadiba yawma idin, irin hushin da ya huce na wannan ranar. Yana hushi a wa'azi, yakan nuna bacin rai da damuwa, amma bai taba hushi ba kamar irin hushin da ya yi a wannan ranar da yake wa'azi. Saboda me? Ga wani limami a madadin ya taro mutane to yana tarwatsa su. Faƙala sai Annabi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane, inna minkum munaffirina, daga cikin ku akwai masu korar mutane daga addini. Yanzu kaga wannan hadisin ya isa ya saita matasa. Za ga mutum yana dogon karatu a cikin sallah, yana wahalar da mutane. Idan aka yi magana sai ya ce inda layin wani abu ne ka zo da ba za ka shi damuwa ba. Alhali a hakikan al'amari ba wai tsaka tsakiya ba ne yake, a yana cutar da ɗinsu ne, yana tsawaitar musu. To kaga wannan to karanta Qur'anin ne zai zama laifi? To ai gashi kuma wannan Annabi ya yi ka sanin Qur'anin ne, amma kuma ya yi hushi, bai taba hushi ba ma, yadda Abu Mas'ud yake cewa bai taba ganin ya hushi kamar irin wannan rana ba. Kuma ya ce wannan korar mutane ne, ba wai matso da su ba ne, kora ce ga mutane. Yace fa ayyukum amman nasa, duk wanda ya limanci ga mutane daga cikin ku, falyujiz, ya takaita. Fa inna min wara'ihi al-kabira, a bayan shi akwai wanda ya manyanta, wa da'ifa, akwai wanda yake mai rauni ne, wa dhal haja, akwai wanda yake mabukaci ne. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Ilm, babu al-ghadab fi al-maw'izati wat ta'lim idha ra'a ma yakrahu, da kuma Kitabul Adhan, babu takhfif al-imam fi al-qiyam wa itmam ar-ruku'i was sujud, da kuma babu man shaka imamahu idha tawwala. Imam al-Bukhari kaga har babu ya kafa wai me hukuncin wanda ya kai karan limamin shi idan yana tsawaitar da sallah. Kaga wannan sai mu ce ya halatta, tun daga shi wannan sahabin Annabi ya karɓi wannan kara din tashi. Haka Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Adab, babu ma yajuzu min al-ghadab wa shiddati li amri Allah, da cikin Kitabul Ahkam, babu hal yaqdi al-qadi aw yufti wa huwa ghadban. Muslim ma ya rawaito wannan hadisi ne. Abu Mas'ud al-Ansari sunan shi Uqbah ibn Amr ibn Tha'laba al-Ansari, ya shahara ne da alkuniyar shi. Malamai sun yi ittifaqi ala annahu shahida al-Aqaba, cewa ya halarci bai'atul Aqaba. Sannan suka yi saɓani cewa shin ya halarci yaƙin Badar ko bai halarci yaƙin Badar ba. Yana ɗaya daga cikin ashabu Ali, kuma istakhlafahu marratan ala al-Kufa. Wani lokaci ma Ali ya taɓa naɗa shi ya kula da garin Kufa. Ya rasu ba'da al-arba'in. Sannan kuma hadisan suna cikin kutubus sitta. Wannan hadisi din yana karantar da mu cewa ya halatta ka ambaci mutum lishakwa, Idan ka zo kawo ƙarar shi ne, ka ce wane ya min kaza a gaban alkali ko gaban mufti ko abin da ke kama da haka, ka ambace shi da gwargwadon abin da gwargwadon buƙata ɗin. Sannan wannan hadisi ɗin ya nuna cewa idan mutum yana da uzuri na shari'a, ya halatta ya yi jinkirin zuwa masallaci ko kuma ya ƙi zuwa ma masallaci in yana da uzurin da shari'a ta yadda da shi, in yana da uzuri wanda shari'a ta yadda da shi. Sannan kuma wannan hadisi ɗin yana nuna cewa yin hushi saboda an taka dokar Allah ko kuma an saba ma shari'ar Allah, wannan abin yabo ne. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wannan mutumin yayi abin da bai dace ba, Annabi ya yi hushi. Sannan kuma wannan ya nuna yana ɗaya daga cikin hanyoyin wayar da kan al'umma hanyar wa'azi. Wa'azi yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake waye kan al'umma. Duk al'ummar da ba a wa'azi, ba a karantarwa, to sai ka isko ta jahilan al'umma, suna rayuwa irin ta dabbobi. Amma idan ana faɗakarwa, ana wayar da kai, ana tunatarwa, to wannan sai ga al'umma ɗin ta rayu. Sannan wannan hadisi ɗin yana nuna mutum kullum ka zamanto dalilin da ke sa zukatan mutane su so ibada, ba wai ka kyamatar da su ba ibada. Sannan kuma wannan hadisi ɗin, malamai suka ce hujja ce da ke nuna ya halatta mutum ya kai karar shugabansu a wajen shugaba wanda yake sama gare shi. Misali, kuna da préfet ko kuna da maire, ko misali kuna da mai unguwa, ko kuna da limami, ko kuna da gouverneur, sai yayi wani abu wanda yana cutar da ku ko bai dace ba, sai a kai karar shi wajen shugaban da yake sama da shi. Wannan ya halatta, kuma baya daga cikin babin gulma. Sannan kuma wannan hadisi din yana karantar da mu cewa hadithun nafs la yubtilu salah. Dan mutum ya hira da ran shi, ma'ana wannan bai lalata mai sallah. Sai dai idan mutum ya dinga hira da rai, sai dai gwargwadon yadda abin da ka hankalta cikin sallar ka, gwargwadon abin da ka samu na lada. Tun daga wannan, wala Allah sun ciro shi ne daga lokacin da yake cewa inni la ata'akhkharu an salati subhi min ajli fulan, li'annahu haddatha nafsahu bi hadha. Sai dai fi salati aw kharij as-salah, hadha mahallu nazar. Sannan wannan hadisi yana nuna wannan ka'ida ta malaman usulul fiqh, wadda malamai suke cewa saddu dhara'i, ko ka'idodi daga cikin ka'idodin malamai na fiqh, cewa duk abin da zai kai mutum zuwa ga barna to ana hana shi. Da haka abin da zai kai ga mutane su tarwace, su bar masallaci, su bar addini, idan aka bincika liman yana da kuskure, to sai a hana liman ya yi shi, saboda kar ya tarwatsar da mutane din. To da haka dai a taƙaice wannan hadisi din, abin da za mu ruhe wannan babin da shi shine liman zai kalli halin al'ummar shi, zai yi musu sallah da gwargwado abin da ba zai cutar da su ba. Idan tsawaitarwa din baya cutarwa, to ya tsawaitar, wannan shi yahi. Idan tsawaitarwa din na cutarwa, sai ya tsaka tsakiya, abin da ba zai cutar da su ba kuma ba zai kawo gargada ba ko cikas a cikin sallah din. A nan ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.